Aisha radiyallahu anha, saboda iya zamantakewa da miji, yanzu kallo ɗaya ta ga yayi, ta gano abin da yake nuhi. Ta kawa kallatawa ɗaya annabi ta gano. Ta ce fa akhadtu siwaka, sai na amsa wannan asawakin daga wa? Abdurrahman. Fa qadimtuhu, ni tattamne shi, wa tayyabtu, ni tsaftace shi. Aisha ta amso daga wa? Abdurrahman, ta tattamne, ta tsaftace. Ta ce thumma dafa'tuhu ila nabi sallallahu alaihi wasallam, sannan sai ni miƙa wannan asawakin ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Fastanna bihi, sai annabi ya asawaki da shi. Fama ra'aytu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam istanna istinanan qattun, tace ban taɓa ganin annabi sallallahu alaihi wasallam yayi asawaki asawaki ba da ɗai ahsana min wanda ya wannan kyawu. Ma'ana annabi ya taɓa kyautatar da asawaki ba kamar yadda kyautatar da asawaki a daidai wannan lokacin. Ta ce fama ada an faraga rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙare wannan asawakin ba. Rafa'a yadahu, sai annabi ya ɗaga hannun shi, aw isba'ahu, ko annabi ya ɗaga yatsan shi. Thumma qala, sai ya ce fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la, fir rafiqil a'la. Sau uku annabi na faɗin wannan, cewa Allah kai rayuwata fir rafiqil a'la,